Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube, ina muku barka da wannan lokaci. Duk wanda ya san yana yin testnet na Magic Newton ya tsaya ya mai da hankali ya ji abin da zan faɗa a wannan bidiyon. Idan baka yi, zan sa muku link a description box na YouTube, ku je ku ɗauka ku zo ku saka a Mises Browser domin ku fara. Idan kun zo bai buɗe ba, ku kunna VPN zai buɗe. Mutane da yawa suna wasa da testnet. Telegram mining da ake yi daban yake da testnet. Testnet da ake yi kuna gani ana shiga a Mises Browser a yi airdrop, irin like a zo ana yin task da sauransu. A irin wannan airdrop ɗin ne ake samun miliyoyin kuɗi in ba ku sani ba. Akwai wanda na taɓa yi kwanaki, ina ga na taɓa yin wani airdrop kwanaki wanda ina ga kwana sati ɗaya ne sati biyu ne suka zo suka tura mana coin ɗinsu wanda ina ga lokacin ya kai kusan 200,000 da wani abu in ban manta ba. So testnet irin wannan ba shi da wani wahalan yi, sannan kuma ba wani kuɗi da ake kashewa a kai. Mun gane ko? Za mu je Twitter mu duba mu ga abin da mutane suke faɗa game da wannan project ɗin na Magic Newton. Idan muka yi ƙasa za mu ga wasu daga cikin wanda suke posting akan Magic Newton ɗin. Kamar wannan yake cewa ku tabbata kuna participating akan wannan project ɗin na Magic Newton. Ana connecting na wallet sannan kuma ana rolling. Mun gane ko? Duk zan nuna mana yadda za mu yi a cikin wannan bidiyon. Idan muka yi ƙasa har yanzu za mu ga wani ya yi posting kamar yadda muke kallo. Wannan ya yi posting awa 5 da suka wuce yake cewa this airdrop can change your life. Wannan airdrop ɗin zai iya canza rayuwanka, mai suna Magic Newton. Sun yi investing miliyan 83, dala miliyan 83 akan project ɗin nan. Gaba ɗaya mutum zai rajista bai wuce minti 5 ya gama komai ba. Potential ana lissafin $6,000 ne. Idan har mutum zai mai da hankali a kai zai iya samun $6,000 wanda ya kai kimanin kusan nawa kenan. Ana maganar miliyan 7 da wani abu ne wannan idan mutum yana ya dage sosai kenan. Wanda suke investing a wannan project ɗin na gaya muku manya-manyan kamfani ne. Daga ciki akwai PayPal Ventures, akwai Synchrony Financial, akwai North Zone, akwai Volt Capital, akwai Magic Labs. Hatta shi mai PayPal ɗin ya yi posting akan wannan project ɗin na Magic Newton. Sannan akwai Mises. Browser, su ma sun yi posting akan Magic Newton. So project ne wanda ya kamata kada ku yadda ku yi wasa da wannan project ɗin. Wannan shine abin da zan gaya muku. Idan muka duba shafin Mises. Browser, bari nuna muku abin da suka ce. Mises. Browser suna daga cikin wato browser da ake amfani da shi musamman wajen yin testnet da abin da ya shafi cryptocurrency, saboda suna karɓar extension. Wannan shine shafin su. Sun yi posting game da Magic Newton. Kun gani? 20 hours ago, jiya kenan suka yi posting. Suke cewa Magic Newton is an AI agent helping to execute cross-chain trading strategies with natural language. A ce browser ne da kansu suka zo suna tallan project a crypto, kuma kusan wannan ba abun wasa ba ne ba. Ba sai na gaya muku ba, wannan project ne mai ƙarfi wanda ya kamata ku tsaya ku dage sosai wajen yin sa. Wanda ba su fara ba, idan kun duba description box zan sa muku link na Magic Newton ɗin, sai ku shiga. Idan kun shiga zai nuna muku yadda za ku yi ku yi register. Za ku sa email ɗinku, idan ku sa email ɗinku za ku yi register, zai kawo ku nan wajen. So idan ya kawo ku nan wajen, akwai wajen speaker a nan wajen, ku tabbata kun kashe shi saboda yana ƙara. So ku taɓa ƙarƙashin wannan zai kashe. Idan ya kashe zai kawo ku nan wajen. Idan ya kawo ku nan akwai task ɗin da za ku yi. Akwai task ɗin da za ku yi. Amma kafin nan da farko za mu yi connecting na account ɗinmu. Za mu taɓa wajen connect your account. Idan muka taɓa wajen connect your account zai kai mu wani website inda za mu saka email ɗinmu. Idan muka saka email ɗinmu za a tura mana code a cikin email namu, sai mu zo mu yi verifying na wannan account ɗin. Bari mu jira. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku sharing. So ni ba zai yi ba da yake ɗazu na riga na yi connecting na wallet ɗin. Idan muka taɓa nan wajen za mu ga cewa account namu ya riga ya creating. Gashi nan abin da muke da shi. Daga nan idan an zo an raba airdrop za mu iya swapping, mun ga dama za mu iya sending direct zuwa inda za mu tura wannan USDT ɗin mu ɗin. Idan mu koma portal na Newton ɗin, akwai task ɗin da ake yi. Za mu zo wajen explore task. Akwai wanda ake yin su yanzu, akwai kuma wanda an gama su.
Kun ga wannan inda aka sa partner quest ɗin nan, wannan gaba ɗaya sun yi expire, sun yi expire. Idan muka duba su, kun gani, duka sun yi expire. Wannan wanda za mu iya yi a nan shine inda aka sa side quest ɗin nan, za mu taɓa shi. Idan muka taɓa, mu tabbatar mun yi wannan, mu tabbatar mun yi wannan. Kun gani, duka na yi su, na yi following ɗin su a Twitter, akwai Discord na yi joining, TikTok ma, Instagram ma, duk na yi wannan. Mun gane ko? So mu tabbata mun je mu yi wannan gaba ɗaya. Sannan kar ku manta, idan muka zo akwai yanda ake claiming shi, yanda ake mining ɗinsa. A kullum ake zuwa a yi claiming, a zo a yi claiming. Bari nuna muku yanda ake yi. Bari mu koma baya. Idan mu koma baya, ga abin da muke da shi shine credit. Abin da ake ba mu kenan shine credit. Mun gane? Bayan credit kuma sai mu zo wannan inda aka sa roll now. Roll now ɗin nan, nan ne inda ake claiming, ake mining ɗinsa. Za mu zo mu taɓa roll now. Idan muka taɓa roll now, sai a zo nan wajen inda aka ce let's roll, sai mu taɓa. Idan muka taɓa shi, akwai wani abin da zai zo ya tafi inda aka sa throw dice ɗin nan, za mu taɓa. Idan muka taɓa shi, shikenan, wani abu zai zo ya tafi, za a ba mu wannan token nasu ɗin. Kun gani ba? To idan ya zo ya tafi, za a ba mu wannan token ɗin, gashi nan 11 credits. Sai mu taɓa return home. To ba za mu sake zuwa mai claiming ba sai kuma gobe. Idan mun shiga nan, za mu ga cewa akwai time ɗin da ya fara countdown. Kun gani? Sai bayan 24 hours za mu zo mu ƙara claiming. So haka abin yake, ba shi da wani wahala. Idan kana da referrals, ka yi ƙoƙari ka samu referrals da yawa. Sannan a cikin quest ɗin da muka yi, kun gani, a cikin guda shida na samu na yi guda biyar. Mu yi ƙoƙari aƙalla ko da guda biyar ne mu samu mu yi wannan. To wanda suka yi zuciya akan sun daina mining za su iya yin zuciya, wanda kuma ba su yi zuciya ba, akwai link a description box zan sa muku, sai ku ɗauka ku fara. Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Thank you. Peace.